Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Zare ku jaddade Firayim Ministar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da wasu ministoci suka kai ziyara ƙasar ta Morocco domin ƙara ƙarfafa dangon alaƙa da kuma tabbatar da tsaro a yankin Sahel, game da kuma bunƙasa tattalin arziki da kuma irin tarba da aka yi wa tawagar Nijar ɗin a ƙasar ta Morocco. Haka zalika dai masu sauraro, kamar yadda kuke ganin wayannan tarin al'umma, sama da mutum 46,000 'yan ƙasar ta Najeriya da suka yi gudun hijira suka bar ƙasar tasu ta Najeriya suka shigo ƙasar ta Nijar. Iya wannan kaɗai ya isa ya nuna wa shugabannin ƙasar ta Najeriya fa da su ajiye son zuciya da kuma biye wa Yahudawa, su zo a rungumi zaman lafiya, kada su ce za su wargaza dangantaka da alaƙar da ke tsakanin Nijar da Najeriya. Yanzu ku duba duk da irin takunkumai da ƙasar ta Najeriya ta kakkaɓa wa Nijar, amma ku duba irin tarba da gwamnatin ƙasar ta Nijar suka yi wa 'yan Najeriya. Haka zalika dai kuma za dai ƙara sauraron irin wani mummunar farmaki da ta'asan da 'yan bindiga suka aikata a jihar Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya, ƙaramar hukumar Tsafe, irin yadda suka yi wa matan aure fyaɗe da kashe wasu 'yan sanda tare da kashe wasu mutane aƙalla sama da mutum 40 da kuma yin awon gaba da wasu mutane da dama. A sauraro da dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Firaministar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Ali Mahaman Lamine Zeine da wasu tawagar ministoci a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun kai ziyara ƙasar ta Morocco domin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Sahel da masarautar Sharif. Ƙarfafa dangantakar haɗin gwiwa tsakanin jihohin Sahel da masarautar Sharif tuni dai a watan Disamban shekara ta 2023 da ya gabata, bisa gayyatar sarkin Morocco mai martaba Muhammad VI ya yi, ƙasashen yankin Sahel huɗu sun yi taro a birnin Marrakech inda suka tattauna kan shirin ƙasar Morocco wanda ya ba da shawarar buɗe wata taga a tekun Atlantika domin yin ciniki a tsakanin waɗannan ƙasashe guda huɗu, waɗanda dukan sun fito ne daga ƙasashen biyu, ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya. Haka zalika kuma a ranar 12 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 ne mai girma Ali Lamine Zeine shi ma ya isa birnin Rabat domin tattaunawa da mahukuntan ƙasar ta Morocco kan ci gaban daɗaɗɗiyar alaƙar Nijar da masarautar ta Morocco, yayin da za a ƙulla alaƙa da kuma hanyar da za a bi domin ganin an bunƙasa tattalin arziki da kuma bunƙasa kasuwanci. A yayin wannan zaman da aka yi a ƙasar ta Morocco, Firayim Ministan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine zai samu karramawa ta musamman daga mai martaba Muhammad na shida na ƙasar ta Morocco. Da ya isa, Firayim Ministan ƙasar da tawagar da ke tare da shi sun kuma yi ganawa da 'yan ƙasar ta Nijar waɗanda suke zaune a ƙasar ta Morocco. Tattaunawa ta ta'allaka ne da dai sauransu kan batutuwa da suka shafi kafa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel wato AES da kuma ficewar ƙasar daga ƙungiyar ECOWAS CEDEAO da raba abokan hulɗar haɗin gwiwa da bayar da gudummawa ga asusun haɗin gwiwar ƙasa da sake gina ƙasa da kishin ƙasa da kuma gudanar da tarurrukan ƙasa na gaba da na gaba da kuma buƙatar 'yan ƙasashen waje su sanya hannun jari a fannonin da suka dace a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙara ƙarfafa dangantakar zumunci tsakanin ƙasashen yankin Sahel da kuma ƙasar ta Morocco, wanda dai kamar dai Algeria dai tun a farko ta nuna kamar ba ta jin daɗin alaƙar Nijar da ƙasar ta Morocco. Haka zalika kuma dubbannin 'yan gudun hijira ne da ƙasar ta Najeriya wanda tashin tashina da kuma masifa tashin hankali ya kaɗa su daga ƙasar tasu ta Najeriya, yayin da suka yi gudun hijira zuwa ƙauyukan Maraɗi da ke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma cikin ikon Allah, sojawan Nijar duk da irin takunkumai da kuma irin takun saka da ke tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya, hakan dai bai sa gwamnatin Nijar da al'ummar Nijar sun juya wa 'yan Najeriya baya sama da mutum 400, sama da mutum 46,000 da suka yi gudun hijira daga ƙasar ta Najeriya zuwa Nijar domin halin da suke ciki da kuma taɓarɓarewar tsaro, irin yadda ƙasar ke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Duk da dai an ƙulla bodan ƙasar ta Najeriya da Nijar, amma hakan bai hana al'umman shiga ƙasar ta Nijar ba, sakamakon dama aka ce idan masifa ya yi masifa, mutum ma ba iya tuna a wani hali yake. Kuma cikin ikon Allah, abin a yaba, Gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani sun karɓi al'umman Najeriya sama da mutum 46,000 da suka yi gudun hijira daga ƙasar ta Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar. An ba su mafaka kuma kazalika an karɓe su a yadda ya dace. Wannan dai kaɗai yana ƙara nuna shugaban ƙasar ta Najeriya da ya daina biye wa turawan mulkin, ya daina biye wasu shugabannin turawa domin ƙara gwara kansa yana ci gaba da sanya wa Nijar cikin wani hali. Matsalar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya abin har yanzu dai ya ƙara sauya salo, musamman ma dai a jihar Zamfara. A Najeriya hararen da 'yan bindiga ke kaiwa garuruwa da ke ƙauyuka a jihar Zamfara ya ɗauki sabon salo sakamakon yadda suka fara mayar da hankali ga yi wa matan aure fyaɗe a gidajen mazajensu da aikata kisan gilla da dai sauransu ayyukan ta'asa a garin Kalgon Kunci na yankin ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar ta Zamfara a ƙasar ta Najeriya. Lamarin ya sa kashi kimanin 70% na jama'ar garin sun tsere zuwa wasu wurare, yayin da jama'a suka sabunta kyawun fata samun sauƙin matsalar tsaro bayan ƙaddamar da rundunar kare fararen hula a jihar Zamfara. 'Yan bindiga sun sauya wa gyambo kafa a garin Kuncin Kalgo na yammacin yankin ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar ta Zamfara, kamar yadda wani mutum ɗan garin ya buƙata saka yi sunansa ya shaida wa gidan jaridar BBC. A daidai za su shigo cikin garinmu su walaƙanta mu, su saci dabbobi, su yi garkuwa da mu da mutane. To yanzu da rana Allah za su shigo garinmu kuma ba za su fita ba sai ƙarfe 12 na dare da makamansu, tun da mutum ɗaya za a ga ya rungumi bindiga biyu ya rataya da kaki. Wallahi an kai matakin da za su shiga duk gidan da suke so su yi amfani da matan gidan su fita, kuma duk macen da ta ƙi biyayya ga buƙatar su, duk macen da ta ƙi ta amince su yi zina da ita, nan take dai za su kashe ta, ko kuma suka ga dama su tafi da ita cikin daji su yi yadda suke so da ita, kwana 2, kwana 3, kwana 4, sannan su dawo da ita. Shi yasa a wasu ɓangaren ma wasu matan kawai suke ba da haɗin kai, domin in ma baki bayar ba ko a kashe ki ne ko kuma a ɗauke ki a tafi da ke cikin daji, kuma an tafi da ke cikin daji abin sai ya fi wanda za a miki a gida muni. Mutumin na garin Kuncin Kalgo ya ce munin al'amarin bai tsaya nan ba, sama da shekara 10 da ta wuce ba mu da ɗan sanda guda ɗaya a cikin Kuncin Kalgo, shi yasa suke mana wulaƙanci. Mu dai wannan mutanen ƙarƙashin su muke, suke mulkin mu, da kaka mutanen za su ce mu haɗa musu kuɗi naira miliyan 15, kana za su bari mu cire abin da muka noma. Sai da aka bi gida gida aka haɗa wannan kuɗi aka kai wa mutanen nan, amma bayan kwana 3 da ba su kuɗin sai suka ce ba mu isa mu cire amfanin gonar ba, suka sa wuta suka ƙone mana amfanin gona gaba ɗaya, duk da kuma mun ba su kuɗi aƙalla sama da naira miliyan 15. Da mutanen da suka da wani waje da za su tafi sun kwashe kayan su sun tafi, kullum mutane suna barin cikin Kalgo. Gwamnatin jihar Zamfara dai tana sane da wannan kunci da jama'ar garin Kuncin Kalgo ke ciki, kuma ta ce tana bin matakin da ya kamata don magance matsalar, kamar yadda Suleiman Bala Idris mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara ya bayyana. Tabbas dai lamarin ta'addanci a jihar Zamfara dai abun kusan kullum dai ƙara gaba-gaba yake yi, irin yadda kusan kullum 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, wanda hakan ne ma wasu ke ganin cewa bai kamata a ce Bola Ahmed Tinubu ya dinga nuna halin kin kula ga irin abubuwan da ke faruwa a arewacin ƙasar ta Najeriya ba, kuma ya dinga komawa yana tada jijiyan wuya a wuraren da aka samu nasarar yin juyin mulki. Kamata ya dawo ya rungume gida, ya san da zai gyara ƙasar tasu ta Najeriya domin kawo ƙarshen irin tashin tashina da kuma abubuwan da ke ci gaba da addaban 'yan ƙasar ta Najeriya.